Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakar ka kashi na 62. Ghana, Ƙofar Zubaina. Kwanan mu 3 a asibiti aka sallamo mu muka dawo gida. Matan gida sai sannu suke yi mani, ni kuma ina bin su da mm. A bakin gado na zauna ina ba 'yan biyu mama, kowanne abin sha'awa. Idanu na zuba masa, hawaye yana shitata a kuncina yana ɗiga a kayansu. A haka Nabila ta shigo cikin ɗakin da kofin ruwan zafi a hannunta. Ganin halin da nake ciki ne yasa ta zauna ta ce, "Sai yaushe zaki daina zubar da hawayenki a game da lamarin Alhaji da gidan shi ne Zubaina? To wallahi gara ma ki daina, dan Alhaji yana nan yana dakon dawowarki cikin gidan nan ya sauke miki buhu-buhun ɗiban albarka saboda katsalandan da mahaifiyarki take yi mishi a kanki. Ni dai babu abin da zan ce da mu duka sai haƙuri. Duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne, inda kwaɗayi da wulaƙanci motar kwaɗayi a tashar da na sani take tsaiwa. Kuskure ne mun riga mun tafka, jarabawa kuma ba mu iya tsallakewa ba, sai mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara. Ga ruwan zafi nan na ɗebo miki, ki ɗan kukkurɓa ya warware miki hanji, tunda kunu ko shayi ba zai samu ba. Ni ma haka nake nawa jegon, ke ba ma ni kaɗai ba, har da waɗanda za su shigo nan gaba." Hawaye na share, jikina ya sake yin laushi. Dama ashe haka sakayya take, ashe haka kaddara take juya akala. Allah na tuba, ka yafe ni ya Allah. A jiya zuciya na sauke na dubi Nabila na ce, "Na gode ƙwarai Nabila." Fita ta yi ta bar ni a zaune ina karanta wasiƙar jaki. Muguwar yunwa nake ji, ji nake uwa ana yashe min hancin ciki na. Ga 'yan biyu sai tsotsa suke yi. Bayan sun yi bacci na shimfiɗe su, sai na shiga buɗe-buɗe ko zan ci karo da wani abinci. Leda da Mabaruka ta bani na hango a can ƙarshen gado. Hannu na sa da ƙyar na zaro na zazzage ko Allah zai sa in dace, amma in babu komai a ciki duk na cinye komai. Allah tilas na kafa kai na kwankwaɗi ruwan ɗumin nan. Ina sha ina jin ƙarar gangawar shi cikina tamkar ana zuba ruwa a buta. Abin duniya ya gama yi min yawa. Hankali na ya dawo kan ƴan uwa da halin da Asiya take ciki. Gashi ba ni da ko sisi kwabo balle in kira in ji yadda ake ciki. Mun dai yi waya da mama kafin a sallamo ni daga asibiti. Take sanar da ni za su tafi wani ƙauye domin nema ma Asiya magani ko Allah zai sa a dace. Na yi kuka kamar fitar rai. Tausayin mu da tsoron Allah ya sake shiga ta ainin. Jigewar da ƙunzuguna jikina yayi da jini shi ya tilasta min tashi domin neman fallen zanin da zan yayyanka in yi ƙunzugun da shi. Wata atamfar cigambi na kekketa, na ɗauki falle ɗaya na fito tsakar gida da zumma zuwa banɗaki in gyara jikina. Ina fitowa wani sanyi ya shiga kaɗa ni, jirin yunwa da rashin ƙarfin jiki na jinya suka saukar min. Alhaji Liti na hango buguzun buguzun yana tahowa ɓarin mu. Sunana ne a bakin shi yana rakaɗa min mahaukacin kira. Tsumman hannuna babu shiri ya faɗi ƙasa, jikina babu ta inda baya rawa. In kaɗa baki in amsa kiran nashi na kasa. Yara da manyan gidan kowa ya shiga taitayin shi. Sun zuba idanu suna shirin kallon ikon mai sama. Da ɗan yatsa ya nuna ni. "Wallahi duk ranar da kika kuma fita da sunan zuwa asibiti a cikin gidan nan sai na wulaƙanta ki, 'yar iska, 'yar gidan maras tarbiyya. Ba zai yi Jummai ta dinga zuwa tana fita min da ke ba. Kin ci sa'a, da ba dan na yi alƙawarin ba zan sake ki ba, wallahi da kin ga tsiyar da zan tafka miki da ɗanyen jegon nan, da sai na birkita ma Jummai ƙwaƙwalwa ta ganku jibge ku biyu a gabanta kuna zawarci." Ni dai tunda na sauke kaina ba zan daina zubar hawaye ba har sai da ya gama buyagen shi ya tafi. Kana na samu zarafin tsugunnawa in ɗan tsummana. Bayan gida na isa da jan kafa har yanzu a kumbure yake ban saɓe ba. Ƙunzugun jikina na cire na mayar da wani, ba sabulu ba omo. Haka na wanke tsumman jinin nan na fito da shi. Ɗaki na koma na kwanta. Numfashina na fita sama-sama, haka ne ta wannan jego da wahala. Ruwan nonon ma baya isan jariran sam. Ranar suna da asuba Alhaji Liti ya leƙo ya jefo min wata leda kan gadona ya saki labulen. Ledan na jawo atamfa ce ɗinkin doguwar riga, atamfar roba, sai rigar yara guda biyu, sai omo ɗaya, sabulun wanki ɗaya, shikenan abin da ke cikin ledan nashi. Kayan sunan kenan a matsayin shi na uba wanda aka haifa mishi 'yan biyu. Idanu na rintse ina kai ciwo a zuciyata, na tuno lokacin sunan bawa irin hidimar da Bulama yayi. Abin har ya wuce misali. Daga ni har jaririn sai da ya mana akwati kowanne da nashi. Kayan fitar suna kuwa kala bakwai na ɗinka, tsadaddun kaya, haka ma ɗinkin shi ma mai tsadar gaske. Raguna biyu tiƙa-tiƙa ya yanka, banda kaji guda 15 da aka yanka. Abincin suna kuwa sai da muka yi kala uku, ga souvenirs da muka raba. Murmushi kawai na yi na ɗauko yaran na saka musu kayan da babansu ya kawo musu. Zuwa 10 safe yaran gidan suka soma hallara. Tuwon shinkafa miyar kabewa ake yi na suna, babu wani ko wata daga maƙota da suka shigo da zummar taya mu suna. Mu kaɗai ma gayya ne.
Bana jin abinci da ake dafawa ma zai wadaci kowa da kowa a gidan. Kuma a Ghana na ga rumfa suke kafawa maza da mata a haɗu a yi bikin suna, ana cin abinci, ana raye-raye kamar dai Yarbawa. Abin hakika kuwa Alhaji bai yanka ba, haka muka yi sunan Mulami. Washe garin suna na koma bakin aikace-aikacen gida, ko bacci bana samu isasshe saboda kuka da tsotson 'yan biyu. Yanayina ya koma na bagidada, fatata ta dafe ta yamutse, ƙafata kuwa duk faso, kaina har ya soma furfura don masifa. Ban san da me zan fasalta muku zaman gidan Alhaji Liti ba, Sajiya Kubura ne kaɗai za su fahimce ni, domin tare da su muke ɗanɗanawa. Ga Zara da ta sako ni a gaba, don tsabaragen jarabta na daina fitowa tsakar gidan ma in ɗan sha iska, sai dai idan ni ce da girki shine zaka ga na fito. Mama ƙauyen Yadagungume da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ningi ta Bauchi, Nigeria. Isar mu mama gidan mai magani kenan, ko a iya hanya sun jigata, jigata ba ta wasa ba, dan a mashin suka ƙarasa cikin ƙauyen, da kwatance suka isa gidan mai maganin, kasancewar sananne ne sosai a fannin ba da magunguna irin na gargajiya, fitar da aljanu, dama fitar da maita. Wannan dalilin yasa ake mishi inkiya da dodon mayu, maye da ya haɗa idanu da shi yake soma babbarwa. Sannan ku da zuwa maraba baƙi, ga can ɗakin jira ku je ku kama layi. Duk waɗanda ke cikin ɗakin layi bai zo kansu ba ne, ku shiga bari a kawo muku ruwa. Cewar ta dattijuwa da ke bakin murhu tana talge. Mama da Gwaggo Safiya da suke riƙe da Asiya suka shiga wannan ɗaki da wannan baiwar Allah ta nuna musu. Mutane ne sosai a cikin ɗakin, ga kuma gadajen kara a jejjere da marasa lafiya a kai, wasu suna kwance yayin da wasu suke zaune, wasu suna sumbatu da dariya yayin da wasu kuma suke shiru, amma ko kallo guda za ka yi musu kasan lallai babu lafiya. Bayan Allah ga gadon kara can ku shimfiɗe maras lafiyar a kai, barkanku da zuwa. Ɗaya daga cikin matan ɗakin ne sai masu mama magana. Shimfiɗe Asiya suka yi akan kayi a gadon kara, wuyanta a goce ya suntuma sai walƙiya yake yi. Hawaye mama ta shiga sharewa, ɗingisawa ta yi da 'yan sandarta wanda take dogarawa tun sanadin Alhaji Liti. Sannu ku bayan Allah, mun same ku lafiya, ya masu jikin kuwa? Gwaggo Safiya ce take gaishe da jama'ar da suka samu a ɗakin. Bayan sun nemi tabarma sun zazzauna, na shiga gaisuwa da tambayar masu jiki. Wannan dattijuwar ce ta kawo masu mama ruwa a kofin silba. Dan Allah muna son zama, za mu kama ruwa, za mu yi alwala kuma, in ji Gwaggo Safiya. Dan mama da Nafisa sun kasa cewa komai, kowanne cike yake da dana sani a rayuwa. Bayan sun rama sallolinsu ne suka koma ɗakin jira. Gwaggo Safiya ta ce, Nafisa taimaka ki ba Asiya ruwa, kar kishi ya dame ta. Nafisa sanye kamar ba ita ba, ta ce Gwaggo ko an bata ruwan ƙwaranyewa yake yi, wuyanta a karye yake sosai. Mama cikin muryar kuka ta ce, ni ban taɓa ganin irin wannan ciwon na Asiya ba, amma wallahi ba da ban na tuba na koma ga Allah ba, da sai na yi shari'a da Alhaji Jafar da matar shi, don su suka nakasa min ɗiyata. Allah ya isa ba zan yafe musu ba, mugaye kawai. Gwaggo Safiya ta dubi mama ta ce, Jummai kenan, wanzami dama an ce bai son jarfa. Wannan duk abubuwan da suke ta faruwa akufi akufi, girbi ne na abin da kuka shuka, ai addu'a za ku yi. Allah ya sa ya tsaya a haka, kuma a dage a ta tuba zuwa ga Allah. An yi kurakurai masu tarin yawa. Su ma mazan Allah ya shiryar da su baki ɗayansu. Rayuwa kenan, duniya juyi juyu, kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Mama da Nafisa sai share hawaye suke ta faman yi. Suna dai wannan gidan har bayan sallar isha. Da dama an duba su sun tafi majinyata biyar suka rage a ɗakin. Sai 'yan rakiya, wannan dattijuwar da ta shigo hannunta riƙe da ƙaton tirai mai Murtala da tasosi akan tiran na tuwo da na miya. Dorewa ta yi a tsakar ɗakin ta fita, sai ga ta da wani tiran ta sake direwa. Bayan Allah ga abinci, tire ɗaya na marasa lafiya ne, ɗayan kuma naku ne. Zuwa gobe da safe malam zai duba ku insha Allah. Godiya suka yi mata. Gwaggo Safiya ta ce, to bayan Allah ga fa abinci nan a samu a ba marasa lafiyan tukunna. Mu samu ko ruwa aka bamu bata dawowa yake yi baya zama. Nafisa ke da kike fama da juna, maza ci abinci. Addu'a zaki dage da yi ma 'yar uwar taki, ba wai ki ta tagumi ba. Allah zai bata lafiya insha Allah. Haka suka ci tuwon nan na dawa da miyar kuka, ko magi babu sai gishiri. Ta kwaci daddawa sosai, sai kamshin kalwa take yi.
A zazzaune suka kwana, wasu kuma akan tabarman suka shimfiɗe. Da safe aka tare su da ɗumamen tuwon nan da ruwan koko. Misalin ƙarfe 12 layi ya iso kansu mama. Zuwa wannan lokacin jama'a sun sake cika ɗakin nan da marasa lafiya. Da Gwaggo Safiya da Nafisa ne suka tattage Asiya. Mama na biye da su tana ɗingishi tare da cije leɓɓa. Dan kullum ƙafar nan sake yin ciwo take yi mata a koda yaushe. Gashi sai kumburi take yi. Rashin nutsuwa dangane da ciwon Asiya ne ya hana mama zuwa asibiti domin a duba ta. A falon mama suka shimfiɗe Asiya suka zauna daga gefe. Malam Ja'e ya ƙura mata idanu sosai, ya taso ya dubi wuyanta yanda ya kumbura ya sumtum gashi a gefe. Addu'a ya so ya yi mata yana tofe ta da shi tum. Daga bisani ya ɗauko wani garin magani ya kwaɓa da wani irin kitse ya shafe mata wuyanta da shi, ya yayyafa mata wani ruwa a ƙwarya. Allah ya bata lafiya, amma dole za mu riƙe ta nan domin a ce za a yi ta tiri-tiri abin ba zai yi muku kyau ba, jikin nata zai yi laushi. Akwai magunguna da zan sa mata su dafa, akwai na sha da na wanka insha Allah. Ga wannan shi kuma sau uku za a dinga shafa mata a rana. Allah ya sa mu dace. Ku ɗauke ta in kun shiga cikin gida ku ce Hanne ta nuna muku ɗakin jinya, za ta nuna muku. Akwai masu kawo abincin siyarwa dandali, za ku iya sayan duk abin da kuke so dan ba lallai ba ne abincin namu yayi muku ba. Da godiya suka kinkimi Asiya zuwa ɗakin jinya da Hanne ta nuna musu. Akwai majinyata har guda biyar a cikin ɗakin. Gwaggo Safiya ta ce, Nafisa, zuwa gobe sai ki azamar komawa ɗakin ki, kya dinga zuwa dubiya lokaci zuwa lokaci. Tunda ba mu san yaushe za mu bar nan ba. Nafisa sai ta fashe da kuka ta ce, wallahi Gwaggo Safiya ko bacci bana iya yi a cikin gidan, firgita nake yi sosai. Sannan shi kanshi mai gidan karki so ki ga irin tsawar da yake daka min, ni ba zan koma ba. Mama ta yi wuf ta ce, ki ma kanki alam na shara, ki koma ɗakin ki, bakin ki alkafa Nafisa. Da kin ga halin da Zubaina take ciki da yadda ta zama kuma ki ce me. Nan suka yi ta lallaɓa ta, washe gari ta kama hanya ta koma, su kuma suka ci gaba da zaman jinyar Asiya. Babu dai wani canji, abin da ruwa ɗora mata ake yi baya wani shiga ba in ba in. Haka dai ta kwance kamar gawa, bata dai saune zani ba. Mama kuwa kafar ta kullum a cikin ciwo take, sai da Malam Ja'e ya ɗaura ta ita ma akan magani dan magashiyan ta kwanta jinya, bata ko iya motsa kafar guda ɗaya balle har ta taka ta. O duniya mai ido a tsakar ka kenan. Ku dubi yadda rayuwa take juya, wannan kaɗai ya ishe mu mu ji tsoron Rabbis samawati wal ardi. Ubangiji ka ba mu dama da ikon cinye jarabawoyin mu. Amin ya Allah. Ghana, Zubaina, haka na ci gaba da renon yan biyu na, ga jego ga aikin gida, ga shi ko isasshen bacci bana samu, gabana kuwa duk ya daddaye, tsumman ƙunzugu ya cinye min wajen sosai, a tattale nake tafiya. Rashin kyan abinci da rashin lafiyayyen abinci yasa na sake ficewa a hayyacina. Su ma yaran ruwan nono babu maiƙo baya isan su sam, shi yasa kullum cikin tsala kuka suke. Ni kenan a cikin rarrashin su, in abin ya ishe ni in sa in faman kuka ni ma. Musa ne ya kira wayata, tun shekaran jiya nake mai flashin sai yau ya kira. Musa, ya ake ciki ne wai? Wayar su mama ba ta fa shiga kwata-kwata. Ranan ka ce zaka je can ƙauyen ka dubo jikin na Asiya. Tunda Nafisa ta maka kwatance ko? To baka je ba? Musa ya ce gobe zan je insha Allah, tare da kawu Tanko za mu je, da kawu Isiya zai taho daga Rano yau. Gobe sai mu ci. Wallahi Zubaina, rayuwar nan na gama tsorata da ita. Kin ganin nan ina nan ina istighfari. Wallahi ba ni ba zina. Wallahi duk waɗanda na ga suna aikatawa ma zan musu faɗa. Ni Islamiyya ma zan koma ko da daddare ne. Ba zan so abin da na yi ma yaran wasu ni ma yi ma yarana ba. Yanzu ga Sagiri yana firzo kuma rayuwar shi zai gama gabaki ɗaya a can. Rai suka kashe kuma ran yana da gatan shi. Sati guda kenan da aka gama zaman kotu. Har kawu Isiya ma ya taho daga Rano, amma an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Ni in faɗa miki ne ban yi ba, kuma ku ji da masifar da ke gaban ku. Mama ma sai mun je ƙauye za mu faɗa mata, ba network ne a garin. Da kuka na ajiye wannan na sake shiga wani mugun tashin hankalin sabo. Ji yadda rayuwar mu ta dawo abin tausayi, kamar ba da mu ake damawa ba a da. Ni nawa ma da sauƙi, dubi Asiya da Sagiru yanda yare su ta juye cikin ƙanƙanin lokaci. Oh Allah, na tuba, ka gafarta min. Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar. Yan biyu na haɗe a baya na su biyun na goya su na dawo bakin aiki na. Zara sai zage-zage da habaice-habaice take ta faman yi. Ina gaban murhu ina iza itace, Alhaji Liti ya shigo yana ihun kiran sunan Nabila, sai uban sauri yake yi. A guje Nabila ta fito. Na sauke miki aure na, Zara ke ma ki je na sake ki tunda baki da ciki. Kwanaki dai na ji labarin kin yi bari, ku tattare ku bani fili zan yi sabbin zubi. Salati muka shiga zabgawa, saki shi ba daɗi sam.
Duk buyagin gidan Alhaji Liti in ya saki mace sai ta ci ɗan banzan kuka, ko dan saboda yaranta da za ta tsallake ta bar su. A ranar Nabila ta kama hanyarta, ni ina kuka ita tana kuka. Yaron da take goyo ta miƙo min, hannuna yana rawa na amsa. Gashi nan Allah ki haɗa ki shayar da shi, shi ma nono yana da buƙatar muhimmanci ga a jikin yaro. Watan shi 2 zaki dinga haɗa mishi da koko. Hajiya Kubra saduwar alkhairi, Allah ya ƙaddara saduwar mu, ya haɗa fuskokin mu da alkhairi. Gidan gabaki ɗaya a ranar hautsi ne mana yayi, ni da Hajiya Kubra. Washe gari sassafe za ta tattare ina ta ina ta, ita ma ta yi gaba. Abubuwa suka sake cakuɗe mun, ga yara har uku, ga aikin gidan ya ƙaru mana ainun. Da yamma ina zaune a ƙofar ɗaki na, na yi jigum, yaran yanzu na gama basu nono, duk sun yi bacci. Sai ga wayar Musa, ina ɗagawa na jiyo muryar mama cikin rishin kuka. Gaba na yanke zubi, hankali na ya tashi ainun. Cikin kakkaurar murya ta ce, na ce ta mutu ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai co, har ga Allah ban so Asiya ta mutu ba tare da ta yi istighfari da ayyukan alkhairi don wanke laifukanta a wajen Allah ba. Ina gama faɗa haka na kule ɗaki da wayar a kunne na. Bata mutu ba Zubaina, amma dole ki tausaya ma Asiya in kika ganta. Duk da dai muna ganin canji sosai dan ta soma karɓar abinci, sai dai ba in ba jiya Zakiya da Rakiya suka koma sun zo duba mu. Nafisa ma tana nan tare da mu. Mijin yayi mata kafirin duka ya koro ta, amma bai sake ta ba dai. Mun yi kiran wayar shi kiran duniya ya ki amsa kiran namu. Ga kafata ciwo take yi, ni dai ku yafe min dan Allah, duk ni na saka a wannan ukun, na tuba na tuba. Idanu na lumshe wani hawaye mai zafin gaske ya yanko min, tausayin kanmu duka ya kama mu. A hakan ma bata san abin da Sagiru ya aikata ba. Mama, ki gode ma Allah da ya ganar da mu lokaci bai ƙure mana ba. Mu ta roƙon Allah gafara, shi ɗin mai yawan afuwa ne. Ba ni Musa. Mama ta miƙa Musa waya. Musa, so nake ka kira wayar Bulama ka ji ya su Bawa suke. Inda hali ka je ka dubo min su. Wallahi kwana biyun nan sun tsaya min a raina. Ban ma yaran adalci ba, na yi fatali da su. Kai min wannan taimakon. Ya amsa min akan zai kira, duk yadda suka yi zai sanar min. Ya ba Gwaggo Safiya muka gaisa, Nafisa ma muka gaisa. Na yi mata yan nasihu a matsayina ta babba. Daga haka muka yi sallama da su. Rayuwa ta kulawa watan su mama biyu a gidan mai magani, hatta da gidana da suke ciki sai da aka siyar, da ɓangare na da aka zuba haya. Ɗakin mama da ɗakin Musa kawai ya rage. Ni kuma ina da wannan ɗanyen goyon, bala'i na yau daban na gobe daban. Kwatsam na tsiri laulayi, ga yara uku, ga ƙaramin ciki, ga fargaba, ga bautar gidan, abubuwan suka sake dagule min. Ɗan sauƙin da na samu shine yaran suna shan kunu sosai, kuma ina mulmula musu tuwon da kunu suna kuma karɓa. Bayan tafiyar su Nabila da wata 3, Alhaji Liti ya fallo amarya zuƙeƙiya kyakkyawa, yarinya shi tab da ita. Ni dai baya gabana ina fama da laulayina. Asiya jiki da sauƙi sosai, mai maganin ma ya ce musu sati mai zuwa zai ba su sallama. Har an bani ita a waya, mun yi waya na ji muryarta sai na ji sanyi a raina. Musa kuma ya sanar da ni ya yi waya da Bulama, amma ya ce mishi sun koma Yobe da zama. Take hankali na ya kuma tashi sosai, sai Musa ne ya ta kwantar min da hankali akan da zarar su mama sun dawo sai zai je Yobe ya gano min su. Shine na samu ɗan dama dama. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.